أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Bayan mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, muka yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna kare ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, wanda a cikin amincewarsa da yardansa ya sake hara mana rayuwa, muka hadu a masallaci ba domin komai ba sai dai saboda bautansa. Mu hadu a nan domin bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu daman haduwa a wannan masallaci domin idar da sallah ta farilla, sallah ta asuba. Allah muke rokan wannan sallah da muka yi, Allah ya karba. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala muke roka ya yafe mana. Inda muka yi daidai kuma, Allah ya sa cikin mizanin mu a ranar tashin alkiyama. Allah ya kara mana imani ya kuma kara mana shari'a. Ci gaba da karatunmu na aikin haji. Kafin mu shiga cikin karatun, yau kwanan wata muna cikin wata na Zulka'ida, wai muna cikin watan Zulhijja, afuwan, muna cikin watan Zulhijja. Zuwa Zulhijja muna da kwana 4 ko? Yau Zulhijja muna da kwana 4, wanda yake yayi daidai da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1444. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alherin da ke cikin wannan rana Allah ka sa ya shafe mu, sharri kuma da ke cikinta Allah ya tunkuɗe shi daga barin mu. Wannan rana na wata ya yi daidai kuma da watan Bature, muna cikin watan June. June yau yana da, Ridwan, yau nawa ne? Yau 22 ko? To, ka yi kokari. Ko yau June na da 22, miladiya Annabi Isa 2023. Allah ya kara mana imani da lafiya. Jayyid. Yau karatunmu za mu yi bayani dangane da arkanul hajj. Mun yi bayani dangane da batun sunan tawaf, sunnonin tawafi, mun gama. Za mu shigo ga dangane akan abin da ya shafi aikin hajji. Wato mun ce aikin hajji yana soma wani rana na 8 a cikin watan Zulhijja. Kenan yau 4, kenan ya rage kwana 4 a soma aikin hajji. Sauran kwana 4 daidai wanda yake aikin hajji zai soma. To yana da kyau alhazai waɗanda yake sun shiri yin aikin hajji na wannan shekara da kuma alhazai na wani shekara mai zuwa, Allah sa da mu a ciki, mu gane cewa aikin hajji yana da rukunoni. Idan aka ce rukuni, wato shine abin da wani ke jingina a kansa, ma'anar rukuni kenan, shine abin da wani ke dogara a kansa. Ma yubna alaihi ghairuhu, shine abin da ake gina wani a kansa, ko ba haka bane? Shine ma'anar rukuni, abin da ke rika da wani abu, fila, abin da ke rika da wani abu. To shi mai rika da wani, idan babu shi mai rika wannan, to lokacin wanda ake rikici ma ba shi. Ko fahimta ko? Shi wanda ake rika da shi, shi wanda ke rika da wani, idan an zo an rasa shi, lokacin shi kai da za a rika nan, ke ma baka samun kowa, kenan kasa za ka yi. Kenan wannan na gaya maka cewa ashe fila, idan aka ce rukuni, wani abu ne mai muhimmanci a cikin ibada. Ma'ana waɗannan ababen da za mu ambaci ga su ke rika da aikin haji, su ke rika da aikin haji gaba da yadda muke yi. Da zaran an rasa su, to gaba da aikin haji ma bashi. Ina fatan jama'a suna ganewa. Ababen da za mu kirganga su ke rika da aikin haji. Idan an rasa ɗaya daga cikin, idan an rasa guda cikin su, to aikin haji kwata-kwata kwata ba shi. Dole ne a same su gaba ɗaya. Allah ka ba mu imani.
To abu na farko, malamai sun ce waɗannan rukunoni guda huɗu ne. Rukuni na farko shine al-ihram. Al-ihramu kuma mun yi bayanin me ake ce ma ihram, shine niyya. Shine niyyar da alhaji zai doko tun daga mikati ya shigo cikin Makka. Tun daga mikatinsa sannan ya shigo cikin Makka. Niyyar da zaka doki. Kada ku manta mun ce muku niyyan aiki haji kuma niyya ne guda uku. Imma mutum ya yi niyyan dokan tamattu'i ko ifradi ko kirani. Mun yi bayanin wa'annan duka a baya. Me ake ce ma aikin haji tamattu'i? Amma galiban mu wanda muka fi yi shine tamattu'i, ko ba haka ba ne? Mun doki niyyan umra tun daga mikati, in mun shigo mun yi umra, sai mu tube ihrami mu mu aje. Idan mun tube ihrami mun aje, muna gida rana na 8, ma'ana on the 8th of Zulhijja, mu kuma doko ihrami kuma mu saka. Jama'a kun gane ko? Mu doko ihramin nan mu saka, mu soma yi sabon talbiya kenan, an soma aikin haji kenan. Wannan shine tamattu'i. To ina ji wannan shine ihram. Ihrami ɗaukan niyya tun daga mika, wannan na daga cikin rukunonin da ke riƙe da aikin haji. Sanda aka rasa alhaji baka doko ihrami ba, to magana aikin haji ka dai gaskiya dai wannan babu shi. Shi yasa ihrami yana ɗaya daga cikin ababen da yake suna riƙe da aikin haji. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, malam ce shine al-wuqufu bi Arafa. Al-wuqufu bi Arafa shine sayuwan Arafa. Sayuwan Arafa yana ɗaya daga cikin rukunonin aikin haji. Idan mutum bai sai filin Arafa ba, babu shakka aikin haji sa bai yi ba. Wannan shine abu na biyu, shine wuqufu bi Arafa, sayuwan Arafa. Sannan abu na uku shine tawaful ifada. Tawafu al-ifada shine yin tawafi na ifada. Tawaful ifada ina ji shi kuma mun yi bayanin sa a cikin lokacin da muke bayani dangane da tawafi. Muka ce shine tawafin da ake yi bayan an gangaro daga Arafa, an kwana a Muzdalifa, sai a je a yi tawafi. Shine rana na 10, ranar da mu muke sallah a nan, ranar ake yin tawaful ifada. Jama'a kun gane ko? Tawafin da ake yi sallah ake aikin haji. Wannan tawafi kuma yana daga cikin ababen da ke riƙe da aikin haji. Idan mutum bai yi shi ba, babu shakka akwai matsala. Sannan kuma abu na fudu shine as-sa'yu bayna Safa wal Marwa, shine guduwa tsakanin Safa da Marwa, ko tafiya mai sauri tsakanin Safa da Marwa. Tafiyar da mutum zai yi tsakanin Safa da kuma Marwa. To wannan kuma yana daga cikin rukunonin aikin haji. Idan mutum bai yi wannan ba, aikin hajjinsa har wa yau da matsala. Allah kiyaye. Shi yasa kaga wa'annan su ne rukunoni, su ne abin da ke riƙe da aikin haji. Malam ce na farko shine al-ihram. Ihramin na jin shi kamar yadda muka yi bayani. Malam ci gaba cewa annahu fardun ka niyyati lis-sala. Malam ce shi ihrami dole ne kamar yadda ka san niyyar sallah yake. Idan mutum zai yi sallah babu niyya, to kaga sallar sa kwata-kwata bai nan. Da ka yi sallah ba niyya, baka san me kake yin ba, to sallan ka bai nan. Haka nan ne kuma idan mutum ya doki ya je aikin haji ba tare da ihrami ba, to shi ma aikin haji sa bai nan. Malai ce fala yasihu alhajju biduni an-niyya. Aikin haji bai yiwa in dai babu niyya, kamar yadda sauran ibadu suke. Allah kara mana imani. Sannan rukuni na biyu, malai ce shine bi shine al-wuqufu bi Arafa, sayuwan Arafa. Malai ce wa amma al-wuqufu bi Arafa, sayuwan Arafa, fa waqtuhu min ba'di dhuhri li yawm at-tasi' min Zulhijja. A lokacin da sayuwan Arafa yake somawa, sayuwan Arafa yana somawa ne bayan sallan azafar a rana na 9 cikin watan Zulhijja. Bayan sallah azafar sayuwan Arafa yake somawa. Ko da yake alhazai suna bari a Mina, kasa rana 8, on the 8 da za su ma aiki haji, kowane alhaji zai bar inda yake je filin Mina, ya je garin da ake ce masa Mina, ya je filin Mina, wurin nan da za a je a yi kwana da dare. Bayan an yi kwana an gama, washi gari da asuba an yi sallah asuba, sai a soma tafiya, za a je Arafa kenan. Ana labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. To za a gangara har filin Arafa.
To shi yasa tsayuwan Arafan nan yana somawa ne tun daga bayan azafar. Amma na ce mutum ana bari Mina ne tun daga bayan sallah asuba, tun daga da zaran gari ya waye an soma tafiya kenan har Arafa. Jama'a kun gane ko? Allah ya sa mu gani wannan lokaci wata rana. Allah sa wata rana da mu da yi tsayuwa a wannan wuri. To shi yasa za a je a tattara wurin, amma lokacin da tsayuwan Arafa yake somawa, lokacin da ake itibari tsayuwan Arafa shine daga wani lokaci? Tun daga bayan sallah azafar ake soma ƙirga tsayuwan Arafa ila tulu'il fajr al-yawm al-ashir, har zuwa sanda alfijiri zai billo a rana na 10 a cikin watan Zulhijja, ranar da mu muke idi nan. Kenan tsayuwan Arafa yana soma tun daga bayan azafar har cikin dare, har tsakiyar dare, har lokacin da da sa as-salatu khairu minan nawm. Lokacin da aka sa as-salati na kashi gari ranar 10 na watan Zulhijja, to lokacin nan tsayuwan Arafa ya kare. Shi yasa idan mutum bai iya ya saya Arafa a cikin waɗannan awowin da aka bayar ba, tun daga bayan azafar na ranar Arafa har zuwa kafin alfijiri ya fito, to wannan babu shakka aikin hajjinsa bai yi ba. Saboda Annabi ce alhajju Arafa, Annabi ce aikin haji gaba ɗaya ta tattaru ne a cikin tsayuwan Arafa. Ma'ana ba a ce ma mutum alhaji sai dai iya saya Arafa. Ba ka zamo alhaji ko ajiya shi dai in ka saya ko kin saya Arafa, to lokacin da ake itibari kamar lalle ka zamo alhaji har wurin Allah, in Allah yadda. Allah ka sa mu zamo alhajin ƙwarai, Allah ka ba mu imani. To shi yasa wannan shine lokacin da tsayuwan Arafa yake somawa, tun daga bayan sallar azafar har zuwa alfijiri na ranar 10, ranar da mu za mu yi idi a nan. To wannan shine lokacin da tsayuwan Arafa yake ainihin wato karewa. Sannan malai ce fa fi ayyi sa'atin waqafa minan nahar. Malai ce a cikin lokacin yini, kowane lokaci ne mutum ya saya a filin Arafa, awil laila, awil layl, ko kuwa mutum ya saya a cikin dare, sakata anhul fard, babu shakka wannan farilla ta saraya a kansa, ma'ana ya soke wannan farilla. Idan mutum ya saya a cikin lokuta tun daga zuhur, bayan zuhur har zuwa, idan ka samu ka saya wannan wuri a cikin wa'annan lokutan sai ka wuce, wannan ba laifi. Ko kuwa a'a, mutum ya saya a cikin wani ɓangare na dare, ma'ana ƙarfe 8 ko wuri, ko ƙarfe 9 ko ƙarfe 10 a cikin dare, ka yi sayuwan Arafa. Ina fatan jama'a sun fahimce ni. To wannan ka yi sayuwan Arafa. Malai ce walakin idza waqafa bin nahar, idan mutum ya saya Arafa a cikin yini a lokacin da rana, fala budda an yadhumma ilayhi juz'an min al-layl. Yace dole ne a kansa ya tabbatar cewa wani ɓangare, wani shashin dare ya shafe shi. Ma'ana kaka saya cikin da rana ka wuce. Ai kaga mun ce tun daga azafar yake soma, ko ka saya azafar zuwa lasar ka ce idai na gaji ni zani, to kaga wannan ba daidai ba ne. Ko misali mutum ya sai wajajen 5 na sai ce zashi, malai sai kaga wannan bai yi ba. Malai ce idan ka sai cikin wani ɓangare, cikin wani hawowi na da rana na yini, to wajibi ne ka tabbatar cewa wani ɓangare na dare ya shafe ka. Ma'ana kadan magrib, magariba idan same ka wurin, a samu wani ɓangare na duhun dare ya same ka wurin, sannan ka bar wurin. Jama'a kun fahimci magana na ko? Aha, idan ka sai da rana kamar shi kamar at least dai magrib ya same ka, sannan ka bar filin Arafa, ko da za ka isa a Muzdalifa, wannan babu laifi a ciki. Amma cikin da rana nan kai suka ce a ni na gaji, na gaji, an sai an gaji ƙwarai. To kaga wannan kuskure ne. Sannan kuma wasu kuma na nan, maimako a sai filin Arafa ana karatun Alkur'ani, ana addu'a, ana istighfari, ana la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan shine mafificiya addu'an da ya kamata kowane musulmi ya a ranar Arafa. Saboda manzon Allah ya ce afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Annabi ya ce mafificin zikirin da ni annabi na yi da annabawan da suka zo kafin ni annabi Muhammad shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan shine zikirin da ake son mutum ya ta maimaitawa a lokacin da yake sai fili na Arafa. Ka yawaita yin wannan zikiri, ka yawaita salkake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kara mana imani. Shi yasa wannan yana daga cikin zikirorin da ya kamata mutum ya yi da yawa a lokacin da yake filin Arafa, ba yanka foto ba. Malai ce ko ba haka ba ne?
Ka san muna cikin zamanin social media, kaga wannan nan sai kafa kamara. Shi ya kawo stand da mala ya kafa kamara, mala yana dokan kowa. Ku duba muna filin Arafa, Allahu akbar, kaga mutum na surutu. Wannan ka gani mutum ya bar abin da ya kamata yi. Allah ka shirya da mu. Shi yasa sanda kake sai filin Arafa, gane kamar kana sai babban wuri ne. A lokacin nan Allah subhanahu wa ta'ala da kansa na sauko saman duniya. Allah bai taba sauko lokacin yini ya sauko ainihin wato saman duniya ba, sai dai ranar Arafa. Allah na sauko yana alfahari da mu, yana alfahari da bayinsa a daidai wannan lokaci. Shi yasa irin wannan lokaci ba lokacin dogon foto ba ne. Ba na ce maka dogon foto haramun ba ne, ka iya ka doki, amma ka bar wannan ya shagaltar da kai, wannan ya doki lokacinka da hankalinka duka kan wannan. Idan mutum kuma zai doki bidiyon nan ne saboda ya ilmantar da mutane na duniya, wannan ba laifi. Amma kawai mutum ya doki ne saboda ta nuna mutanen duniya ne kansa ne kawai, to kaga wannan kuma ya zama wani abu daban. Allah kara mana imani, Allah kuma ya shirya da mu. Shi yasa idan mutum ya sa filin Arafa wani ɓangare na da rana, to dole ne a kansa a samu wani shashi lokaci na dare ya shafe sa, saboda koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da manzon Allah ya saya filin Arafa, annabi ya saya har rana ta faɗi. Annabi ya saya filin Arafa har rana ta faɗi, sannan manzon Allah ya bar filin Arafa. Kenan ana son kai kuma ka saya filin Arafa har lokacin da rana za ta faɗi, sannan ka bar wannan wuri. Malai ce, ba'da an adkhala al-laila, manzon Allah, wa ba'da an adkhala al-laila, wa ba'da an dakhala al-laila, afwan, wa ba'da an dakhala al-laila, bayan dare ya riga ya shigo, wa ba'da an dakhala al-lailu, wa ba'da an dakhala al-lailu, bayan dare ya riga ya shiga, afada minha ila Muzdalifa. To lokacin shi mutum ya bari Arafa zuwa ga Muzdalifa. Bayan an gama sayuwan filin Arafa, sai kowane alhaji ya gangara zuwa ga Muzdalifa. Muzdalifa kuma za a je ne a je a kwana a wurin, a je a yi kwana a wurin. Malai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin Alkur'ani, fa idza afadtum min Arafatin fazkurullaha inda al-mash'aril haram. Idan kun baro filin Arafa, Allah ce ku ambaci Allah a Mash'aril Haram. Malamai suka ce Mash'aril Haram shine Muzdalifa, wato mu ambaci Allah subhanahu wa ta'ala daga wannan wuri. To lokacin da aka je Muzdalifa kuma, abin da ake yin wurin kuma, wato ana yin kwana ne. Abin da ake yin Muzdalifa ana kwana ne. Sunna ne kai kwana, ba a son ma mutum ma ya shagala da yin nafilfili, a'a, saboda aikin da za ka yi washegari shine ranar 10, ranar idin mu nan ganin aikin na da yawa. Sai sa ana son kai kwana ka samu ƙarfi, don ka san idan mutum ya kwana yana cire stress. Idan ka cire stress nan, kana iya kai ƙarfi mai, kana kai aiki da yawa kashegari, don kana da wani more strength kuma. Amma in ana bin ka bashin kwana, ba kai kwana da kyau ba, kaga ka je wurin da ka je kana aiki nan da gajiya, shi gana alama kamar stress, kwana na jan ka, kai ma kana jan shi. Ina fatan jama'a sun gane ko. Shi yasa a lokacin da mutum ya bar Arafa ya tafi a Muzdalifa, babban aikin da ake yi a Muzdalifa a lokacin shine kwana. Ka samu awoyi masu yawa ka yi kwana ka huta. Bayan ka huta, in ka tashi, da zarar ku yi sallah asuba, shi kenan sai a gangar da Muzdalifa kuma, ko cikin tsakiyar dare mutum ya bar Muzdalifa ya gangaro zuwa ga ainihin wato Makka. Dai zo kenan ya zo ya tawaful ifada, ya yanka dabbansa, ya yi ababen da yake ya kamata yi. Ababai ne masu yawa, su Safa da Marwa duka za ka yi shi a wannan rana, ka je ka yi jamarat. Allah kara mana imani. To shi sa wannan yana daga cikin ababen da wato ake son a yi ranar ainihin wato Arafa. Wannan shine rukuni na biyu, bayanin rukuni na biyu daga cikin rukunonin aikin haji. Na farko muka ce shine ihrami, mun yi bayani shine niyya. Sannan na biyu shine me? Tsayuwan Arafa, shi muka yi bayani lokacin da Arafa ke somawa da lokacin da Arafa yake ainihin wato karewa. Sannan rukuni na ƙarshe shine tawaful ifada, wanda yake mun yi bayaninsa a baya. Tawaful ifada kuma muka ce ana ce masa tawaful ziyara, ma'ana tawafi na ziyara. Shine wannan tawafi kuma rukuni ne daga cikin rukunonin aikin haji. Idza lam yaf'aluhu al-hajju, idan alhaji bai yi ba, lam yasihu hajjuhu, aikin hajjinsa bai yi ba.
Sannan kuma wannan tawafi wa yakunu ba'da nuzuli min Arafa, ana yin sa ne bayan an fito daga Arafa, bayan mutum ya gangaro daga Arafa, to ake yi wannan tawafi. Malam ce wannan tawafi mun riga mun yi bayanin sa a lokacin da muke bayani dangane da tawafi gaba ɗaya, mun riga mun yi bayanin sa. Ubangijin Allah ya kara mana ainihin wato imani. To shi yasa wannan shine bayani rukuni na ainihin wato uku. Allah ya kai mu gobe, she mu ɗauko rukuni na ƙarshe, shine Safa da Marwa. Shine rukuni na ƙarshe, Safa da Marwa. Shi kuma ya ake yin sa, menene hukumce hukumce da ke tare da shi? Za mu yi bayani gwargwado abin da Allah ya sauwaka. Ubangijin Allah ya kara mana imani. Abinda muka faɗi daidai, Allah ka ba mu lada. Kuskuren da muka yi cikin magana mu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka nuna mana gaskiya, ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna mana karya, ka ba mu ikon guje ma karya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kara mana imani da lafiya. Allah muke roƙon waɗanda Allah ya kaddara ma tafiyan aiki hajji na wannan shekara, Allah tabbatar da tafiyarsu. Allah ka tabbatar da tafiyarsu. Allah ka tabbatar da tafiyarsu. Waɗanda yake sun tafi, Ubangijin Allah ka ba su sa'a da rabo. Allah ka sa su yi aiki wanda yake zaka yarda da su. Allah ka tsare ayyukansu daga barin riya da kuma suma'a. Sannan kuma muna roƙon Allah waɗanda kuma ba su tafi ba, Ubangijin Allah ka tabbatar da tafiyarsu. Mu kuma da muke bege wata rana a yi da mu, Allah ka sa a yi da mu haka. Ubangijin Allah ka ba mu sa'an tafiya. Allah ka ba mu sa'an tafiya. Da zo muna kallo akwai wani bawan Allah ana ce masa Abdul Fattah wato Kolili. Shi ma shekaran jiya, kamar jiya ya rasu daga aikin haji. Wallahi bawan Allah ya yi ban tausayi. Ya tafi aikin haji, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rasuwa wurin. Yana zama daga Britain ne, mazaunin Britain ne, amma ya je aikin haji wannan shekarar sai Allah ya masa rasuwa. Allahu akbar, ya samu karko mai kyau. To muna fatan Ubangijin Allah ya tada shi ranar alkiyama yana talbiya. Ubangijin Allah ya gafarta masa wannan aikin hajin da ya zo yi. Ubangijin Allah muna roƙonka ka tada shi a cikin alhazai a ranar tashin alkiyama. Allah ka yafe masa zunubansa. Allah ka yafe masa zunubansa. Allah ka yafe masa zunubansa. Abin da ya na kusakurai a cikin rayuwarsa, Allah ka sani, Allah ka yafe masa. Allah ka ji tausansa. Allah ka ji tausansa. Allah ka ji tausansa. Wayanda suke wurin kuma, wayanda rasuwa ya shafe tun daga dangi har zuwa kasa, Allah ba su haƙuri. Ina jin ma ya ma zo da mutane guda biyu, shi da kansa ya kare yayi uku, shi ya kawo su a zuwa aikin haji. Sannan shi da kansa kuma shi ya zo, shi Allah ya masa rasuwa. Allah gafarta mishi. Allah ji tausansa. Allah ka ji tausansa. Allah ka ba mu kyakkyawan karko. Ya Allah, zunubanmu sun yawa, Allah ka yafe mana. Wanda muka yi muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka yafe mana. Allah ka sa mu gama duniya lafiya. Allah ka sa mu gama duniya lafiya. Allah ka ji tausanmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Muna kara addu'a ga yawanmu da ke kasan Turai, Allah ka taimake su. Sun tafi neman arziki ne, Allah ka ba su arziki mai albarka. Allah ka ba su arziki mai amfani. Allah ka ji tausansu. Allah ka ji tausansu. Duk abin da zai zo ya riske su ya zama musu damuwa, Allah kar ka sa su hadu da shi. Abin da zai zo ya faranta musu rai, Allah sa su dinga haɗuwa da abin daɗin kai. Sannan masu neman takardun zama a cikin su, Allah ka sa a ba su. Allah ka sa a ba su. Allah ka sa a ba su. Ya Allah, kai ne mai sa a bayar, Allah ka sa a ba su. Wayanda suke da takardun kuma, Allah ka sa albarka. Allah ka sa albarka. Allah ka ji tausanmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.